Duk wanda wata hukuma ta karɓe masa kayansa ko ta kama ɗan uwansa, matuƙar kayan ba na laifi ba ne, matuƙar ɗan uwan nasa ba laifi ya aikata mummunan laifi ba, to ka tsaya ka ji ni, ka saurari yadda za ka aikata wannan aiki. Kuma alfarma Annabi da Alƙur'ani, ko masu karɓar kuɗin fansa ne suka kama ka ko suka kama ɗan uwanka, to ka buga wannan aikin. Idan harka almajiranci kake yi, ka buga wa mutane wannan aikin, ni na faɗa maka za ka ga abin mamaki cikin yardar Allah. Ɗaya ne daga cikin sunaye na Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ina da kyawawan sunaye tsarkaka, ko roƙe ni da su. Ɗan uwa, me kake jira? ‘Yar uwa, me kike jira? Waɗanda suke a ƙasashe musamman na Larabawa ake kama su, ake azabtar da su ba laifin da suka yi, kawai saboda Allah ya yi su baƙaƙe. To don Allah ku gwada wannan aikin ku sha mamaki. Na san waɗanda suke a ƙasashen waje waɗanda misali aka kama suna amfani da wayoyi. In har ka samu wannan sirrin, kada ka yi wasa da shi. Ƙafa 901 ake yi. 901. Amma kafin mu yi muku cikakken bayani akan yadda za a aikata wannan sirrin da kuma wanne suna ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai wani bidiyo da muka saki a satin da ya wuce wanda muka ce za a karanta ƙafa 3 a tofa a ruwa a sha domin samun abin da ya maka wuya ko kuma samun kuɗi. So alhamdulillahi, mutane suna ta jarraba suna samun biyan buƙata, wanda har wani ɗan uwa ya turo mana da saƙon kwanansa 2 da farawa kuma ya ga canji, ya yi mana godiya, ya yi mana addu'a da fatan alkhairi. Idan kana son ka kalli wannan bidiyo ka saurari yanda yake, kai ma ka aikata, ka duba comment na farko, za mu ajiye link, sai kai clicking zai kai ka direct cikin bidiyon, kai ma ka saurara ka aikata domin ka samu naka cikin yardar Allah. Ga muryar wannan ɗan uwa wanda ya jarraba kwanansa 2 kuma ya samu biyan buƙata tun bai kai kwana na 3 ba. Ya ce amma fa ba zai tsaya ba har sai ya ƙarasa kwanaki 3. Shin ma zai iya mayar da shi lazuminsa? Eh, zai iya mayar da shi lazuminsa? To alhamdulillahi, ba ma kai ba ɗan uwa, duk wanda suka saurara za su iya mayar da abun lazuminsu. Domin ai shi ne dama ribar ɗan adam musulmi, addu'a makamin mumini ce, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka ga sautin muryan nan domin ku ji kuma ku samu ƙwarin gwiwa.
Gaskiya Malam Goro, wannan sirrin da ka ba mu na bayan mangariban nan, ni fa yau na yi na sha ai na ruwa wanda aka tofa ruwa, yau na sha na biyu. Yau ne na sha na biyu. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya muku ma kowa, Allah ya ƙara basira, Allah ya biya muku buƙatun ku. Na fara ganin canji kwana 2 ne kaɗai, ban gama ba, sai gobe insha Allah zan gama. Gaskiya na fara ganin alamun canji.
Shi ne sautin muryar ɗan uwa mai albarka da ya turo mana da saƙo. Saboda haka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. A duk wanda aka kama wa kayansa, wata hukuma ta kama maka kayanka ko ta kama ɗan uwanka ko kuma a'a wasu macuta ne azzalumai suka kama ka irin kidnappers da sauransu, kana so Allah ya kuɓutar da kai, ka buga wannan aikin. Ya qabidu, ya qabidu, ya qabidu, ya qabidu, ƙafa 901, 901 kawai za ka yi. Kai kwana 3 ko sati ɗaya, duk sanda aka gama a yi sadaka. Ɗan uwa, in kai ne a rufe ko makamantansu nan waɗanda suke a ƙasashen waje, na san suna amfani da waya, ka sami wannan sirrin, ka sa ‘yan uwanka kawai su rinƙa yi maka sadaka, kai kuma ka yi aikin. Haka in ma dai harka kake ta almajiranci, mutum ya zo maka da buƙata irin wannan, an kama masa kayansa ko kuma an kama shi ko an kama ɗan uwansa ko an kama ɗansa, ka buga masa wannan aikin kwana 3 ko sati ɗaya, za a sha mamaki.
Sirri ne mai ƙarfin gaske, mujarrabi ne, kada a yi wasa da wannan sirrin, domin a irin wannan wasan misali mutum ya yi shiru ko ya ƙi aikatawa, a nan ake ci da rabonka, sai ka gama wani aikin da ka wuce a nan a samun biyan buƙatar ka yake, kai kuma baka yi ba. Gashi dai kuna ji wani ɗan uwa yana yin bayani kamar yadda dai a baya mun sha farfaɗa muku saƙonnin wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Idan da masu buƙatar magunguna waɗanda muke haɗawa, su ɓangaren sabulun dafa'i, sabulun jalabi, sabulun mallaka, bukuro ɗin da dai sauran hayaƙi irin su ɓangaren kasuwanci, kalanda da sauransu, a iya yi mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala domin a neman ƙarin bayani. A yan uwa masu tarin albarka, a yi ƙoƙari a riƙe ayyuka da addu'o'i domin samun biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya, kada a manta da mu a cikin addu'a.